إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار ومن غضب الجبار. ثم أما بعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan halka tamu mai albarka ta karatu akan tarbiyyar 'ya'ya a addinin Musulunci, wanda muke karantowa daga cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna na babban malamin nan Muhammad Jamilu Zainu, Allah ya ƙara mishi lafiya. A yau za mu tashi kan wato unwanin da ke magana akan fadlus salawati wa tahziru min tarkiha, wato falalar salloli da Allah ta'ala ya farlanta su a kanmu kuma suna da falala tare da mu, sa'annan da kuma gargaɗi, tsoratarwa don gane ga waɗanda suke barin sallah ko suke wulaƙantar da ita. Malam ya fara nukta ta farko da faɗin Allah ta'ala da yake cewa wallazina hum an salatihim yuhafizun ula'ika fi jannatin mukramun, cikin suratul Ma'arij daga kan aya ta 34 zuwa aya ta 35. Allah ta'ala yake cewa wa'annan wa'anda suka kasance don gane da sallolinsu suna kiyayewa, suna yin sallah a kan lokaci yadda Allah ya ce da su su yi, to lalle wa'annan a ranar ƙiyama suna cikin aljanna, ana suna wato daga cikin wanda za su samu, za a girmama su, za su samu girma da matsayi a cikin aljanna. Na farko dai shigan aljanna dole sai da sallah. Idan ka shiga aljanna kana sallah a matsayinka na musulmi, sallah Allah ya sanya ka samu dacewa da shiga aljanna, to saboda kiyaye sallan da kake kuma za ka zama daga cikin waɗanda za a girmama matsayinsu a cikin aljannar Allah ranar tashin alƙiyama. Dama aljanna ta masu sallah ce. Nukta ta biyu, faɗin Allah ta'ala da yake cewa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, cikin suratul Ankabut aya ta 45. Allah ta'ala ya ce ku tsaye da sallah. Lallai ita sallah tana hana aikata duk wani aikin alfasha, duk wani mummunan aiki. Idan mutum yana sallah, yana tsaye da sallah yadda Allah ya ce da shi ya tsaye da ita, to sallah za ta hana shi wannan. Domin duk lokacin da ya je zai aikata wani aiki mara kyau, idan ya tuna sallar shi sai ya tuna to me dalilin da ya sanya yake sallar, sai ya bar wannan mummunan aikin da ya je zuwa ga aikatawa. Na daga cikin tasirin sallah wato ga wanda yake yin ta, Kwata-kwata ma za ta kauda tunanin shi daga zuwa ga aikata irin wannan munanan ayyukan. Lallai in mutum ya ga yana yin salloli kuma yana aikata waɗannan munanan ayyuka ga a rayuwarsa, to ya koma ya binciki sallar shi, shin ya iya yin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana yin ta kuma akan lokaci? Abu na uku, faɗin Allah ta'ala da ya ce fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun, ainihin cikin suratul ma'un, aya daga kan aya ta 4 zuwa ta 5, inda Allah ta'ala ya ce narkon azaba ya tabbata ga waɗanda wato suka kasance masu gafala ga salloli akan sallolinsu, ai gafiluna anha, suna gafala ga barin yin salloli, yu'akhirunaha an waqtiha biduni uzr, irin wanda suke jinkirta sallah su yi ta ba a lokacinta ba kuma babu wani uzuri. An zauna ana hiran ko ana kallon fina-finai, wani abu dai na banza ya ɓata wa mutum lokaci, ya bar yin sallah, ba zai yi ta akan lokaci ba, ko kuma Allah ya kiyaye, ya je gidan boka ko ta je gidan boka, ce to shikenan, abin da ake buƙata da ke, in dai kina son za ki aiwatar da wannan aikin a wannan ranar, to ya kasance akwai janaba tare da ke, kuma ba za ki yi wanka ba sai lokacin sallar la'asar. Janabar tun cikin dare, babu asubahi, babu azahar, babu la'asar, sai dab da faɗuwar rana, lokacin da suke bautawa tsafinsu, suke bautawa shaiɗan, lokacin da rana take fitowa, lokacin za a umarce ta ta yi wanka, a lokacin ta jero wa'annan sallolin gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wannan sallar ma ba Allah aka nufa da ita ba, an nufi shaiɗan ne da ita. To duka wa'annan suna daga cikin masu jinkirta sallah ga barin lokacinta. Lalle mu yi gaggawar tuba. Idan mutum ya sake ya mutu a wannan yanayin, to shi da rahmar Allah kuma har abada, domin Allah ta'ala ya alƙawarin cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah maɗaukakin sarki bai gafarta wa mutumin da ya mutu yana shirka da shi, amma duk musulmi mai laifi, laifin da bai kai shirka ba, Allah yana gafarta shi ga wanda ya so, wanda kuma Allah ya so sai ya azabtar da su gwargwadon zunubinsu, daga ƙarshe kuma ya wanke su ya mai da su gidan aljanna, amma banda mushriki. Duk wanda ya mutu yana harkar shirka da Allah, to shi da rahamar Allah har abada babu wata rana da zai samu rahamar Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan gargaɗi ne sosai, saboda irin yadda muka samu kawunanmu a yau, an koma ana bauta wa bokaye, da mata da maza, da mata masu auren da waɗanda ba su yi aure ba, mazaje masu aure da wanda ba su yi auren ba. Yanzu an koma bautar shaidanu domin cimma burin rayuwa ta duniya. To lalle ya zama wajibi mu gaggauta tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki domin mu samu rabauta. Ita wannan sallah aba ce mai mahimmancin gaske ga rayuwarmu. Don haka a nukta ta huɗu, malam sai kawo mana faɗin Allah ta'ala da yake cewa qad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'mine sun rabauta, sun ci nasara. Su wane ne mu'minan nan? Yaya sifofinsu suke? Sai Allah ta'ala ya ce allazina hum an salatihim khashi'un, wa'annan wanda suka kasance masu samun khushu'i a cikin sallarsu, suna yin sallarsu da nutsuwa da bayar da dukkanin wani, wato cika dukkan wani abu, wani aiki daga cikin ayyukan sallah, su yi shi yanda manzala sallama ya koyar tare da ilimin haka. To wa'annan su ne masu samun khushu'i a cikin sallarsu. Wannan ayar ta zo cikin suratul mu'minun, aya ta 1 zuwa ta 2. Nukta ta biyar, faɗin Allah ta'ala da yake magana, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. والحديث متفق عليه.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi a cikin sahihansu. Manzo Allah sallallahu yake cewa, yake gaya wa sahabban shi, shin ya kuke gani da zai kasance a ƙofar ɗayanku akwai wani tafki wanda yake shiga cikinsa ya yi wanka a kowace rana sau 5, mutum sai ya shiga ya wanke jikinsa. Shin kuna tsammanin akwai wani datti da zai yi saura a jikin wannan mutumin? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce, a'a ya annabin Allah, duk mutumin da zai zama yana shiga wurin wanka ya yi wanka sau 5 a rana, to kuwa babu shakka babu wani sauran dauɗa da za ta kasance tare da shi. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu ya ce, to fadhalika mithlu salawatil khams, to wannan shine misalin sallolin nan guda 5 da muke yi a kowace rana. Yamhu Allahu bihinnal khataya, Allah ta'ala yana share mana kurakuranmu, yana gafarta mana zunubanmu. Tsakanin wannan sallar zuwa wannan sallar, Allah kaɗai san adadin zunuban da yake kankarewa mai yin sallah. Don haka mai sallah shine mu'mini, mai sallah shine ɗan aljanna, wanda baya sallah ɗan wuta ne. Allah ya tsare. Nukta ta 7, a ainihin wato faɗin ya kawo faɗin manzo Allah sallallahu alaihi, hadisi Imam Muslim da yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Abin da yake bambance tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Da zarar mutum ya daina sallah, to fa ya riga ya auka cikin wannan bala'i. Allah ta'ala ya tsare. Domin aljanna ta musulmai ce. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito. To daga nan sai malam ya kawo mana unwani na gaba, ya ce ta'alimul wudu'i was sala. Wato wannan unwanin zai koyar da mu yadda ake yin alola da kuma yadda ake yin sallar kanta. Ya fara da alwudu'u domin ita ce kafin sallah, ita ake fara gabatarwa. Ya ce to a matsayinka na mai tarbiyya, malamin makaranta ko kuma mahaifiya a cikin gida ko mahaifi, a matsayinka dai na mai tarbiyya yanzu za ka koya wa yaron da yake matashi mai tasowa ɗan shekara 7, za ka fara koya mishi alola. Za ka ce da shi shammir an yadaika ilal mirfaqaini. Za ka koya mishi cewa ya naɗe hannunsa zuwa gwiwar hannunsa. Ga ruwan alola a gaban shi. Sai ka wa qul bismillah, ka ce da shi ya ce bismillahi kafin ya fara alola. Ko da a makarantun islamiyya ko da a gidaje, mu ajiye su musamman mu ce yau kawai alola za a koya. Ga ruwa kawai duk lokacin da ma mutum ya ji nishaɗi kawai yana da muhimmanci irin wannan. Yaro kuma yana son irin waɗannan abubuwan. Wani lokaci kawai an zo darasin da ke koyar da alola a aji, bayan an yi shi a allo an karanta, ya ce to yau gobe in Allah ya kai mu za mu yi alolar a aikace ne. Sai a ɗauko gwangwami ko buta da ruwa a tara yaran a gefe. Malamin ya yi nuna musu ya naɗe hannun rigarsa, ya zuba ruwa a tafukan hannayen shi, ya bismillah, ya wanke su sau 3. Ko da yaro ɗaya ne ma ko yarinya ɗaya a cikin gida, iyaye duka za mu yi, sai a ce to shikenan zo mu yau mu koyi alola irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka naɗe hannu a nuna yaro haɗa tafin hannun ake yi a wanke su guda 2 lokaci guda, a sake ɗibowa a karkata abun alolan a zubo a wanke, sai an wanke su 3. Sannan sai ka ce da shi abu na gaba, wato bayan ka ce iksil kaffaika, bayan ka ce ya wanke tafukan hannayensa, sai ka ce da shi tamadmad, yanzu ka kuskure bakinka, ka sa ruwa a bakinka ka kuskure. Wastanshik ilma'a thalatha marrat. Ka koya mushi ana ɗiba ruwa ne, in aka ɗiba za a sa kurkura a shaƙa a faci, ma'ana za a ɗiba da dama. Idan aka sa aka kuskura bakin sai a zubar, sauran da ya rage a tafin hannun sai a shaƙa shi sosai ya shiga hancin, sai a sa hannun hagu a faci. Ka koya mushi wannan so 3, ka ce da shi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola. Domin kana nuna mushi, kana gaya mushi ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to zaka sanya mushi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar shi, da son ya san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan abu na gaba, Ka ce da shi igsil wajhaka thalathan, koya mishi cewa to yanzu zaka ɗibo ruwa ka wanke fuskarka, wanda fuska ya kama tun daga nan gaban gashinka har zuwa abin nan na haɓarka, kuma ka nuna mishi wankewa ne ba shafawa ba, domin wasu sai su ɗiba ruwan su zubar sai su shafa hannun. A'a, gaya mishi ruwa ake ɗiba a wanke fuska, domin wankewa Allah ta'ala ya ce a yi, a wanke har nan gefen kunnuwa, nan ramin ido, gefen abin nan hanci, haka duka a nuna mishi ko ina ya tabbatar da ruwa ya samu a wannan wajen, a wanke shi sau uku. Sa'annan abu na uku, ka ce da shi iksili yadaika ilal mirfaqaini al-yumna fal-yusra thalathan. Ce to yanzu kuma sai ka wanke hannayenka, ka fara da na dama, ka wanko shi tun daga farkon yatsunka har zuwa inda gwiwar hannunka ta tsaya. Wankewa ne shi ma ba shafawa ba, kenan ruwa za a ɗiba a zuba sosai a wanke shi, a cuccuɗa ko'ina, a tsatsefe yatsun hannun a cikin alolar. Ya wanke na dama uku, sa'annan ya wanke na hagunsa sau uku kamar yadda ya na daman. Abu na huɗu, sai ka ce da shi imsah ra'saka kullahu ma'al uznaini, ka shafi kanka gaba ɗayansa, ba wai ɗan wani gefe akan ba, a'a, ka nuna mishi zai haɗa hannayensa haka tun daga gaban mafitar gashin, zai tafiyar da hannayen har zuwa ƙeyar daidai inda gashin ya tsaya, sa'annan ya dawo da shi zuwa inda ya fara. Sa'annan in ya yi wannan kuma ya shafa kunnuwansa cikin da waje, ba wai cikin ramin ba, a cikin fatar kunnensa da kuma wajen fatar kunnensa. Sa'annan abu na biyar, sai ka ce da shi iksil rijilaika ilal ka'abaini, shi ma al-yumna fal yusra, cewa to yanzu za mu wanke, sai ka wanke ƙafarka ta dama zuwa idan sawayenka, ka wanke ta dama sosai, wankewa ne ita ma ba shafawa ba. Sannan ka nuna mishi sanya ƙaramin ɗan yatsan shi ya tsatsefe yatsun ƙafar shi, in ya gama da dama ya dawo na hagu. Ka nuna mishi wannan, sai ka ce to haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da alola. Kuma duk sanda za ka yi sallah haka ake buƙata ka yi alola. Kira shi shi ma ya zo ya yi a gabanka. Yanzu ka ajiye mishi ruwan, bayan ka gama nuna mishi kai kana yi yana gani, to yanzu sai ka ce to yanzu shi kuma ya zo ya yi, kai kuma za ka kalle shi. Da yaro namiji da yarinya mace, dukkan abin da ya kamata musu kenan. Suna kaiwa 'yan shekara 7 mu fara koyar da su wa'annan abubuwa. Bayan nan idan hankalin yaro ya fara nuna, ya fara girma, to sai a nuna mishi kuma attayammu, yadda ake taimama, a karantar da shi, a gaya mishi kuma dalilan da suke sanyawa a yi taimama. Idan dalilin taimama ya faru, to ga yadda za ka yi taimama. Sai ka nuna mishi cewa fadrib kaffaika biturabin tahirin wamsah wajhaka wa kaffaika biturabi badlan anil wudu'i lis-sala. Ce da shi to ka sanya tafukan hannayenka nan guda biyu, ka shimfiɗa su akan ƙasa wacce take mai tsarki. Idan ka ɗago, za ka haɗa tafukan hannayen naka ka hure, ka shafa wa fuskarka da tafukan hannayenka guda biyu. Hadisin Ammar bin Yasir, wannan haka sifar taimama take. Wancan bayanai da ake a juya hannu a yi wani abu nan da shauransu, dukka wannan ma anzalallahu bihi min sultan. Saboda ita alola sauƙi ne aka kawo akan alola, to kuwa bai kamata a ce taimamar ta fi alola wahala ba. Don haka abin da shari'a ta zo da shi kawai, hadisi ingantacciyar riwaya wanda Ammar bin Yasir rawaito, shine cewa za a dafa ƙasa ne sannan a shafa wa fuska, a shafa wa tafukan hannaye guda biyu. Sa'annan a mishi bayani wa yakunu ta'azzuru isti'malil ma'i imma li khawfi darar min isti'malihi aw li adami wujudil ma, cewa ana yin taimama ne idan al'amura suka tsananta, misali wato ba zai iya yin amfani da ruwa ba saboda rashin lafiyan da yake fama da shi, ko kuma a'a Wato yana jin tsoron ciwonsa zai iya ƙaruwa in yayi amfani da ruwa wajen yin alola, ko kuma an nemi ruwan kwata-kwata ba a samu ba, ko ga shi lokacin sallah zai fita alhalin da taimama da janaba a tare da shi, kuma babu yadda za a yi ya iya gusar da wannan janabar lokacin sallar bai fita ba, to shikenan wannan duka a mishi bayani, dama ta ba da dama a yi ainihin taimama akan irin wannan. Aw qillatihi inda musafirin huwa bi hajatin ilaihi, ko mutumin da ya kasance matafiyi ne kuma ruwan da yake tare da shi kaɗan ne, yana tsananin buƙatar ruwan kuma ba zai iya samun ruwa ba a nan kusa, to don haka sai ya yi taimama ya yi sallah don ya bar ruwan nan ya sha saboda kada ya kai ga ya hallaka rayuwarsa dalilin rashin ruwa. Bayan wannan sai malam ya sake kawo wani unwanin na gaba, ya ce to sai mu koya wa yaro mu ce salatu subhi, sallar asubahi yaya ake yin ta. Shine ya ce na farko dai mu fahimtar da yaro cewa yin sallar asubahi farilla ne, fardu subhi raka'atani, wato farilla a sallar asubahi shine raka'a guda biyu. Mu koyar da yaro ya san cewa raka'a biyu ne ake yi na farilla a sallar asubahi. Akwai sunna ta raka'a biyu kafin sallar asubahi, ita wannan sunna ce wadda manzala salama yake cewa ta fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. A karantar da shi wannan sana ce to yanzu kuma za a yi sallar asuba raka'a biyu, ita ce raka'ar sallar asubahi. Sannan a nuna yaro cewa anniyatu mahalluha alqalb, ita niyya bagiranta shine zuciya ba harshe ba ne ba. Don haka ma maluma suka bayani cewa yin talaffuzi da niyya a cikin dukkanin ayyuka bidi'a ne. Wasu suka togace cewa sai dai wurin aikin hajji da umra yin kulla niyya shine aka samu za a yi furuci da ita, amma in ba aka ba suka ce sauran ayyukan ibada niyyarka kawai a zuciya zaka kulla ta ba a harshe ba. Kenan babu zuwa ka ce nawaitu salatu subhi fardun iktida lil, dukkan wannan wata wahala ce wadda kada ka bawa kanka ita. Kawai dai in ka zo ka daidaita zaka tada sallah, niyyarka tana zuciyanka, ka kulla niyyar sallar asubahi zaka yi, amma ba ka furta ta da harshe ba. Sai malam yake cewa ka nuna wa yaron cewa abu na farko shine istiqbalul qibla, zai fuskanci alƙibla. Wajen fuskantar alƙiblan nan a nuna mishi cewa yatsun ƙafar shi haka ake buƙata ya tsaye da su, ba ya buɗe su ba. Domin abin da ake buƙata saman yatsun ƙafar shi ana so su ma su fuskanci alƙibla ne, istiqbalul qibla. Mutum zai tsaya daidaitu, ba buɗe ƙafafuwansa zai yi can ainun ba, sannan kuma ba matse su zai ba, zai sanya su daidai wa daida, ya zama saman yatsun shi suna fuskantar alƙibla. Insha Allahu ta'ala mun tsaya, za mu kwana akan ma'anar istiqbalul qiblati, sai a karatu na gaba sai mu ɗaura daga inda muka kwana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.